Nakan rubuta waƙa kamar yadda masu gani sukan zauna su rubuta. Wani lokacin nakan yi amfani da littattafan cikin ƙwaƙwalwata in ajiye abubuwan da nake so in rubuta, nima in rubuta in naje studio in rera. Assalamu alaikum. Da farko sunana Yahaya Usman, amma an fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Ni haifaffen ƙaramar hukumar Giwa ne, an kuma haife ni 1982. Na samu matsalar rashin gani 1985 bayan lalurar ciwon baƙon dauro wanda kuma wasu ke kiransa da ƙyanda. Na yi sana'ar sai da ƙwai, na yi sana'ar sai da icce, na tura baro, na kuma yi kiwo. Duk kafin waɗannan lokutan manomi ne ni, domin a lokacin noman masara, dawa, shinkafa, makani, rake da sauransu duka babu abin da ban yi ba. Daga bisani na tsinci kaina a cikin gari da zummar zan yi bara don in riƙe kaina, kamar yadda aka bani shawara ma zan iya taimakon wasu da wannan hanyar. Bayan na shiga sai na ga saɓanin abin da aka gaya min. Na saba rayuwa a cikin abokanaina da 'yan uwa, wanda duk inda ake wata didima a ƙauye ko wasan kare, wani abu da ake ce ma kare da ake yi da sanduna na Fulani, to kusan da ni ake zuwa. Amma da na fara bara sai na ga duk wannan abubuwan ba a yi da ni, sai rayuwata ta zama wani iri babu daɗi. Wannan dalilin ya sa wata tafiya Legas da na sai na zaɓi in siyo kayan wuta. Na siyo talabijin da kuma rediyoyi. A lokacin akwai wani rediyo mai cin batir 12, so su na yo oda. Na zo na siyar, wasu suka tafi a bashi, wasu kuma kuɗin suka dawo ba ta yadda za a iya komawa a siyo wasu kayan ba. Wannan dalilin ya sa na fara tunanin mafita, sai na nemi wani mawaƙi Sunusi Kunni da shawarar cewar ina so in fara sana'ar waƙa. To wannan shine farko abin da ya kawo ni cikin waƙa. Lokacin da na shiga ko kuma ya ɗauke ni zuwa studio, bayan ƙoƙarin da ya yi na gwada ni, ya ga ƙoƙarina kuma ya wayar man da kai yanda abin yake da tsari, ba kamar waƙoƙin da na sani na gargajiya ta yanda duk inda ka ga dama za ka faɗi ko ka tashi ba. So bayan mun je studio, bayan ƙoƙarin da ya na gwada man yanda abin yake, so kuma wannan shine ya zama musabbabin shiga ta cikin masana'antar kai tsaye. Gudunmuwar farko da na samu kuma wadda ita ta jagorance ni ga kawowa matakin da nake a kansa yanzu shine kulawa da haɗin kan mawaƙa a wannan lokacin. Domin duk wani abu da za su yi sukan bani wata daraja ta musamman, wanda hakan ni kuma ya ci gaba da ƙara min ƙwarin gwiwa har na kai inda a lokacin da ni da duk wanda yake tare da ni bai tunanin zan iya tsintar kaina a irin wannan matakin ba. To kaga kenan mawaƙa sun taka gagarumar rawa a cikin al'amurana gaba ɗaya. So album dai wanda aka buga ya shiga kasuwa akwai Haka Allah Ya So.
Ni sana'ar sai da ƙwai ba ido da hukuncin Allah. Na sai da kararake da sana'ar ice jumla. Kuma na yi furobishin duka ba da idan kallo ba. Kuma
akwai Mahaƙurci, akwai kuma album Amana. Album uku ne, kowane yana ɗauke da waƙoƙi na bidiyo a biyar sai audio ɗaya. Amma ɗaya yana ɗauke da waƙoƙin bidiyo shida sai kuma audio ɗaya, bakwai a taƙaice. Nakan rubuta waƙa kamar yadda masu gani sukan zauna su rubuta. Wani lokacin nakan yi amfani da littattafan cikin ƙwaƙwalwata in ajiye abubuwan da nake so in rubuta, nima in rubuta in naje studio in rera. Da aka samu ci gaba nakan zauna in yi tafin da wayata in rubuta adadin baitocin da nake so in ajiye. Idan na zo gurin rera waƙar, musamman in ina sauri in yi waƙa, sai in baiwa wanda ke ɗauka na. Idan na kakare a wani ɗango, already na riga na rubuta, zai buɗe ya gaya min me na rubuta a gurin sai in ci gaba. Yau mun fara har za mu kai ƙarshe. Ban je da yawa ba fa. Na je Nijar, na je Saudiya, na kuma taɓa sauka Ethiopia da jirgi ya biya da ni ya da zango za a canza mana jirgi, amma mun shiga gari mun yawo. Kaga yana cikin ƙasashen da na je kenan. To ani ba wata kyauta da aka mun wanda bata girgiza ni ba. Domin duk kyaututtukan da aka mun ana man su ne a gaɓar da bana tunani. Motar da aka fara bana Adamawa, wasan sallah muka je. Saboda haka ba ma a san ni ba, balantana in yi tunanin dalilin da ya sa aka bani kenan. Motar da aka bani Ta kusa da ƙarshe, ƙarfe 2 dare aka buga min waya aka ce in turo sunana, ba ban san ma da labarin taron ba kwata-kwata. Motar da aka bani a Kebbi a wata na je karɓa. To ita kuma kyauta duk wanda aka yi maka ba a gaya maka ba dole sai ka girgiza. In dai ba a sanar da kai za a yi maka ba, ba kai wani abu na gwaninta da kake tunanin za a iya neman ka dan shi a yi maka kyauta ba, to dole kyautar nan sai ta girgiza ka. Saboda haka mafi yawancin kyaututtukan da na samu ni sun girgiza ni. Kawai abin da ya fi ɓata min rai shine in nema in rasa, ma'ana in nema in kasa samu a lokacin da nake nema. In nema in samu, ina nema na samu zan cika da farin ciki. Gaskiya abincin da na fi so a duniya shine tuwo miyar kuka. Wallahi dan ban ƙi ko kullum in ci shi sau biyu ba, in ci da safe, in ci da daddare, da rana in ci wani abu. Na farko shine ni mutum ne mai tsananin son aikin soja, amma na san cewar damar da zan iya zama soja ta wuce, sai dai Allah ya bani 'ya'ya maza da mata. To ina fatan Allah ya taimake ni cikin 'ya'yana ɗaya ya zama soja, amma ba ya zama ƙaramin soja da za a dinga tura su gwagwarmaya ba, ya zama daga cikin jaruman sojoji masu ba da umarni. Ko na biyu, ina so in zama tsanin kafa wani abun da bayan ba rayuwata da daɗewa za a dinga tunawa da ni ba ta hanyar waƙoƙi kaɗai ba. Ina da foundation da na ƙirƙira don taimakon naƙasassu. To kullum ina so Allah ya taimake ni ta ƙoƙarin da nake yi ya zama an samar da wata makaranta kamar yadda gwamnati take gina makarantun da ake koya masa saƙe-saƙe da man shafawa da wasu abubuwa. Ya zama ita wannan makarantar suna zaune a ciki suna yin saƙa da sauran abubuwan da suka ƙware, ana fitar da abubuwan da suke saƙawa mutanen gari suna siya. Ya zama ko dai gwamnati take sarar kayan a hannunsu ko kuma wasu 'yan kasuwa ke ɗaukar kayan, domin in su kaɗai za su saƙa su tafi talla ba za a siya ba. So ina so ya zama ni ne dalilin samar da irin wannan damar ko kuma hanyar da su wa'innan mutanen za su dinga yin abubuwa mutanen gari kuma suna siya. A irin yadda rayuwa take caccanzawa, yana da kyau idan za ka shiga harkar waƙa ko kuma in kana ciki ya zama kar ka dogara da iya sana'ar waƙar kaɗai. Ka sa a ranka farko za ka iya fuskantar jarabawa. In akwai abincinka a cikin masana'antar sai jarabawar ta wuce. Idan kuma babu, sai wannan sana'ar da ka haɗa da waƙar sai ka samu madogara a gurinta, Allah ya taimake ka sai ka tsallake.